tabara. Nan a cikin malamai akwai waɗanda suke hana sadaka ranar 3 in an mutu, suna hanawa a yi sadaka ranar 3, ranar 7, ranar 40. Waɗansu kuma suna yi sadaka ranar 3, ranar 7, ranar 40, har ma ranar shekara. To sai aka tambayi su masu hanawa, suka ce ai bidi'a ne, bidi'a ne a ayyana ranar 3 a yi sadaka, a ayyana ranar 7 a yi sadaka, a ayyana ranar 40 a yi sadaka, a ayyana ranar shekara a yi sadaka, ai bidi'a ne. To Allah da ikon za manyan malaman Kano waɗanda suke Salgawa ba sa yadda a yi sadaka ran 3 ko ran 7 ko ran 40 ko ranar shekara. To mutanen Ghana kuma malaman Ghana suna tare da Madabawa, su suna yin sadakan 3, sadakan 7, sadakan 40 har na shekara. Kazan sai Allah ya tara su a Kaula ƙarƙashin malami da shi ne Shehu Ibrahim Kaula. Sai suka je suka yi tambaya, suka yi tambaya, ko waɗanda suka faɗi hujjarsu. Da suka gama, Shehu ya ce magana ai a addini, magana Allah da maganan Annabi ta ƙare. In dai sauran magana ta zama ta malamai, an baka dama ka bi duk wanda ka ga dama. Maganan Allah da maganan Annabi shine addini, amma maganan malamai zaɓi duk wanda ka ga dama ka goyi bayansa. To ni kuma sai in ce to bari in yi lauya. Shi ni inda nake maganar nan, ni ba na yin sadakan 3 ko sadakan 7 ko sadakan 40, amma in an kira ni zan je, in waɗansu sun yi sun kira ni zan je. Lauyan shi ne, shin kam an yadda mutum an masa mutuwa ya yi wa mamacinsa sadaka da addu'a ko ba yadda ba? An yadda? Kamar yaushe ke ne kamata? A? Ko lokaci? To waye ce banda 3, banda 7, banda 40? Tun da kana karanta Qur'ani dai kullum zaka ji magana Annabi Ibrahim, rabbana firli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kullum kana karanta Qur'ani kana ce Allah ya ji kanka, ya ji kan iyayenka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya roki Allah har ran tashi ke haka Annabi Nuhu. Saboda haka ba a sa rana banda 3, banda 7, banda 40 ba. Idan masu 3 da 7 da 40 sun yi bidiya sun ayyana, ai masu hanawa ma ba sunna suka yi ba kenan, tunda ba hana ba. Ba dai hadisin da ya hana a yi sadaka ranar.